Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hirar da mutane mabambanta kuma shahararru a ɓangarori da dama. Jamilu Baushe sunana, ɗan autan maharba na garin Katsina. Idan yanzu kuka laluba mu a Jamilu Baushe TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku iya ganin abubuwan da muke ɗorawa. Ina miƙa saƙon godiya ta ga babana wanda babu kama suna da kuma Bauchi na ƙasar Germany, akwai abokina Wankai da ke Kwatano da kuma mai gayya mai aiki Yallaɓai ubangidanmu na Ƙofar Sauri. To muna miƙa saƙon godiya, kullum ana ɗawainiya da mu bakin gwargwado, mun gode. Muna maka barka da wannan lokaci.
Barka da Jamilu.
Da farko za mu so mu ji tare da wa muke.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai sunana Mustapha Haladu. Amma inkiya ta Alhaji Baushe. Kuma ni ne turakin sarkin bakan Gombe State. Ni zallan maharbi ne.
To, ba mis kenan.
Maharbi zalla. Ni harbi kawai na sa a gaba.
Alhaji, yau a ce yau shirin na gida ne kenan. To ga sarkin mahalba, ga kuma ɗan autan mahalba. Yau dai za a yi zube ban ƙwarya kenan.
Eh, to ai za mu
Sokoto za a yi tada ta wanke ta Kano matsakar kasuwa.
Za mu gani.
Masu kallo, ku biyo mu don ganin yadda za a yi wannan tada ta tsakanina da wannan ubangida nawa. Kullum dai kuna ji muna cewa ɗan autan mahalba, ɗan autan mahalba, amma ɗan autan mahalba bai taɓa kashe ko kurciya ba. Amma yau da ikon Allah hannun nan nashi zai horance tun daga shi gaban masu abin. Za mu so mu ɗan ji tarihin ka ko da a taƙaice.
To daidai ne, ni Alhaji Mustapha, ni asali na babana Bafillacin Sokoto ne. Mahaifiyata Barbariyar Borno. Kuma ni an haife ni ne a cikin Maiduguri, Borno State. Na yi karatun primary na a Hausari Primary School. Sannan babana ya yi transfer daga can, yana aiki a Nigerian Labour Congress. Ya dawo da aka buɗe FCE Gombe, ya dawo FCE Gombe ya kama aiki. Na zo na jona secondary school ɗina a Pilot Secondary School. Na gama, na yi NCE na a FCE Gombe ɗin.
Haka. Duk dai a cikin
A cikin garin Gombe.
Sarki, an sani cewa farautu iri-iri ne, me yasa ka zaɓi kawai ka ɗauki sarauniya ka kama farauta da ita? Duk ga farautu, ga farautar kere, ga farautar tarko, duk ga sauran farautu, amma sai ka zaɓi kawai ka tafi kai tsaye ka
To, ka san mutum, in Allah ya yi mutum, kowa da irin yanda Allah ya yi shi. Ka ga ni babana ba maharbi ba ne. Mamata 'yar maharbi ne.
Da zan zo nan, ka san wani gadon abin yake yi, wani kuma jarumtar da ke cikin abin ke sa ya shiga. Wani kuma haka kawai sha'awa ce ke sa yana ganin ana tafiya shi ma bari ya negotiate a ci gaba da
Ni gaskiya gidan su babana duka malamai ne.
Kayya, eh, to an ka magana Maiduguri, ai an gudu da kanka.
Yawwa.
Ka ce mama Bahillaciya, a baba Bahillace, mama Babarbara. To mu ba mu sani ba wane ne uban gidan wani a ciki.
To gashi dai ka ga yadda abun ya zo.
Fulani sun ce su ne iyayen gidan bare-bari, kuma su bare-bari sun ƙi yadda.
Gidanmu wajen baffannuna, babana duka malamai ne, duka limamai ne. Dan bana mantawa shi limamin Gombe, Malam Usmanu, Allah ya ji ƙan rai. Chief Imam kenan. Ƙanin babana ne, baffana ne. Sannan mu zuriyan sarkin musulmai ne. Sokoto Hubbare kenan.
Sokoto.
Eh, asalin zuriyan can ne mu, daga Hubbare muka fito.
To amma sarki, abin da yake da ban mamaki. Su malamai suna ganin cewa wai dan tsaida. Amma sarki, ana ganin cewa su malamai suna ganin cewa wai su ne uwayen gidan mahalba. Kuma su mahalba suna ganin su ne uwayen gidan malamai. Wannan gardama har yanzu ta kasa ƙarewa, kuma kai ga ka, ka zama ruwa biyu. Ka ce zuri'ar ku duka limamai ne.
To ai baka
Kuma kai gaba ɗaya ka aje limanci ka ɗauki bindiga, ya aka haka ta Na'am.
To bari in ƙara ma ka ji. Ai na ce ma baban Bafullace ne. Mamar kuma Barbariya ce. Kaga nan ma dai wannan abin da ake faɗan yana nan ciki.
Gaskiya ne. Wato can su Shehu Ibrahim ne, nan kuwa su Shehu Usman ɗan Fodiyo ne.
To dai ka ganta ne, haka dai abun yake.
Allah ya saka da Sarki, tunda an sani cewa mahalba suna da yawo kamar kuɗin Najeriya.
Amin, amin ya rabbi.
A ce aka yi gabas ɗin nan, da ina da ina aka taka a wannan?
Gaskiya lokacin yanzu jejin da kake ji ake ce mata Sambisa. Mu ba da Sambisa muka santa
Inda aka hana shiga.
Inda yanzu in an barka ka shiga ma dai akwai ƙaulanin ka haɗu da wasu su kashe ka ko a samu wata matsala. Sunan wajen Banki.
Banki.
Muna zuwa wajen nan da Ali Kwara, marigayi, Allah ya ji ƙan rai.
Uban Abba Baturen daji.
Allahu akbar.
Mai gidana ne. In mun je wajen ba ma neman komai sai ƙoyin jimina, sai raƙuman jeji.
Kayya. La hawla wala quwwata illa billah.
Na yi farautar raƙumin jeji sosai.
Raƙumin da mai zanƙalelen wuya.
Mai zanƙalelen wuya, akwai su a banki, amma yanzu an ɓata wajen, ba za ta shigu ba saboda wallahi.
Kayya.
Wallahi ni dai ban taɓa harbin jimina a jeji ba. Amma mun tafi da Ali Kwara ya harba, mun ɗauko naman mun dawo.
La hawla wala
Amma sau biyu ina bugan raƙumin jeji mai dogon wuyan nan da hannuna.
Ya waɗi.
Ya faɗi, mu ɗauko naman mu dawo da shi gari.
Tunda ka yi magana cewa ka yi mu'amala da uban Abba Baturen Daji. Da aka ce ka ba da labari na ɗabi'ar shi ko jarumtar shi, za ka ce?
Ai wannan shi baiwar shi ta yi yawa.
La hawla wala quwwata, ta ma wata iyaka.
Wannan Wannan ai baiwar shi ta yi yawa. Wannan ikon Allah ne shi karan kanshi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ali Kwara ne muka ta yi jeji da shi, ya harbi ɓauna, ɓaunar ta faɗi. Ashe ɓaunar rauni ta yi.
La hawla wala quwwata, an ta kallo tana ke.
Ya je ya hau kanta, sai ta taso.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kaga dai ba wani mai ƙarfi ba ne, wani babba shi haka yake. Amma da ya riƙe ƙahonta, sai yake cewa akwai Shehu baka Shehu kan biri, a shi ma ya rasu, Allah ya ji kan rai, yana "Shehu, harbe mu gaba ɗaya."
La hawla, da shi daga dai.
Eh.
Wai da shi da ɓauna.
Ɓauna ce.
La hawla wala
Ya ce "Shehu, harbe mu gaba ɗaya." Shehun kuma ya bazo wuta.
Kai, shi kawai daga bashi umarni ba wani tsayawa.
Ai abin ne tun da an baka umarni kuma ka san yadda aka yi, dole ne ka bi umarni. Da ya bazo wuta, harsashi suka zo suka ƙarasa ɓaunan. Shi kuma wanda suka samu kafan Ali suka huhu da kafan suka wuce, amma kafar bata karye ba. Kuma wannan ina gaya maka, a jejin wannan ciwon kafan bai sa Ali Ya sa muka dawo gida ba.
ya daina farautar ba. Sai da aka idata.
Ya aka ɗauko kayan aibin, aka yi ɗaure ɗaure, aka yi waye, ya ɗaure kanshi da kanshi. Ka ai wannan na gaya maka, wannan shi kanshi ikon Allah ne.
Ana ganin cewa da marigayi uban Abba Baturen Daji yana cikin gagarumai waɗanda suke so a kawo ma ƙasar nan zaman lafiya. A tunaninka me ya sanya ya ja baya kafin lokacin da zai rasu?
To ka san abin da aka ce kana yi don kanka, aka zo gwamnati ta zo ta ɗauke ka ta haɗa ka da wasu. To abu biyu zai iya faruwa: ko dai kai kana yi ba a nuna kai kake yi. Ka gane irin wannan maganar? Ka fahimci abin da nake nufi?
Na gane.
Kai ka yiwo aiki ka kawo wa gwamnati, gwamnati kuma jami'an tsaro sai su nuna su suka yi aikin.
Ba yabo fallasa.
Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Ali ya janye baya baya, saboda zai kamo 'yan ta'adda ya kawo su, sai ai bayanin gwamnatin Najeriya ta kama 'yan ta'adda ta nuna, kuma alhalin ba za a ce shi ya ɗebo su ba. So shi wannan abun duk su ta sa ya dinga komawa baya baya, har ta kai ga ajali ya zo, kwana ya ƙare, ya ma huta da duniyar gaba ɗaya.
Ana cewa, ko in ce mahalba kuna wani ikirarin cewa idan jiki riga da ka duba, mahalba kuna ikirarin cewa idan aka ba ku dama, kuna ganin akwai rawar da za ku iya takawa, ma'ana ku kawo ma ƙasa tsaro sosai.
Wato maharbi duk inda yake, in dai sunan shi maharbi ne a Najeriya, to ka ɗauke shi jami'in tsaro ne.
Me yasa ka ce haka?
Saboda shi maharbi damuwan shi a duniya ya ga an zauna lafiya, ya kare rayuka, ya kare dukiyoyin jama'a, ya ba wa mutane mutunci. Kaga dai maharbi zai fita farauta, ga awaki a jeji, ga shanu, ga dabbobi kala-kala, daga shi sai su, amma ba ruwan shi da su, sai ga yana ta gudu akan zomo.
La haula, duk wa'annan abubuwan ba ya taɓa su.
Alƙur'an ba ruwan shi da su. Ga su nan yana gani, amma akan zomo sai ya wuni yana gudu.
La haula la.
Ya tashe shi su yi can, ya tashe shi su yi can, har ya samu zomon ya ɗauko shi ya dawo. Kuma a iya wannan zai tsaya. Ko maharbi ne zai zo jeji ya samu ga kayan gona, ga waye, ga me, ba ruwan shi da su.
Shi harkar gaban shi kawai.
Leƙawa kawai yake ga macijin da zai samu ko wata 'yar abin nan, in waje na gada ne, gadar da zai samu.
Oga Baushe, an ce a da an sani cewa mahalba babu ruwansu da gulma, babu ruwansu da tsegumi, in sun haɗu kawai abin da ke gabansu labarin asiri da labarin daji, na je wuri kaza, na je wuri kaza, wuri kaza akwai nama, wuri kaza akwai nama. Haka mahalban suke har yanzu ko sun canza ɗabi'a?
Ai har yanzu in dai mutum maharbi ne, baya gulma, baya kawo munafunci, baya kuma zalunci, in dai mutum maharbi ne na gaskiya, saboda akwai salala.
Mene ne salala?
Wato salala wani abu ne da muke yi mu maharba a shekara. In aka kira ku salala, Kowa zai taho da makamin shi.
La hawla wala quwwata
Na farko salalan akan makamin za a yi. Idan bindigan ka kayi munafunci da ita, za a tara su ne a yi musu aiki, a yi musu irin abin da ake yi namu na gargajiya, eh.
Na al'ada.
To bindigar takan akwai munafunci a wajen, ba za ka iya ɗaukan ta ba.
La haula wala quwwata illa billah. Kai.
In dai ta yi ɓanna ko adda ko me, in ka ajiye aka yi mata salala, to ba ka iya ɗaukan abun ba.
Inna lillahi.
Sai dai a ce wannan bindigan wane ne, akwai munafurci a wajen. Ka gani ko? To kuma maharbi yanzu sunan maharba ya yi yawa. Akwai maharban a cikin gari, akwai a ƙauye, akwai a birni, ana nan da yawa. To amma in dai maharbi ne na gaskiya wanda zai buga ya ɗauka, Allah baya munafunci.
Bayan raƙumin dawa da ka ba mu labarin cewa ka halbe da hannunka, akwai wani babban nama da ka taɓa samun nasarar halbe shi wanda har yanzu kana jin daɗi?
Gaskiya suna da yawa wallahi.
Dan ba mu misalin ko ƙwara biyu saboda lokaci.
Kaga dai a nan yankinmu na Gombe akwai girgam.
Girgam.
Na yi A'a, wani wani daji ne, dajin Girgam, eh.
Wani irin dabba ce girgam? Ok, daji ne. Girgam, na'am.
Na yi artabu da kuraye a wajen.
La haula wala quwwata illa Kai.
Na ci galban su sosai. Na ma shiga ramin kurayen na ɗebo 'ya'yan, wanda yanzu haka ma gidana dai akwai ɗan zaki yanzu haka.
A'udhu billahi. Kana kiwo?
Yanzu haka yana nan, yana sabo ne, yau kwanan shi 9 gidana. Ɗan zakin nan da gida ka same ni.
To ya aka aka samu wannan ɗan zaki?
Shi ƙanina ne ya siyo shi Kamaru gaskiya wannan, amma dama na kiwo ne saboda dai al'adan jejin ne, mun san duk inda abubuwan suke. Bari mu tsaya akan maganan cikin jeji da kake magana. A Girgam na samu kuraye, na kashe, akwai dare ɗaya da na kashe kura bakwai.
Kai. La ilaha illallah. Ka kawo ta gida.
Dare ɗaya. Suna ɓanna ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na zo na sa musu magani. Kuma Allah ya ban sa'a suka zo suka sha magani.
Yawwa. Cikin ruwa.
Duk suka kwanta, eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk na zo na buge su. Kura bakwai dare ɗaya. Akwai kuma inda na samu ramin kuran na shiga bata na samu ƴaƴanta na ɗebo su.
Ka to baka tsoron da ka ɗebo su ku yi artabu ita kuma ta dawo gida La ilaha
Dan ni ina To ai dama neman ta nake ne, so nake mu haɗu. Ai so nake mu haɗu.
Bashi akwai kiɗe-kiɗe da ake wa mafarauta, wasu za ka ga akan kaɗa masu gangi, wasu a kaɗa masu bishi, wasu a kaɗa masu kalangu, wasu a kaɗa masu kurya, wasu a kaɗa masu diman bishi, wasu kuma a kaɗa masu komo.
Eh.
A cikin wa'annan kaɗe-kaɗen wani ya ɗaga maka hankali?
Ni gaskiya na fi jin daɗin komo.
La ilaha illallah. Wato ka ce dama kai ba miss, mahalbin ne zalla.
Ni na fi jin daɗin komo. In dai komo ne muka sa a gaba, to ba zan iya komai ba sai yadda komon nan ta yi da ni.
La ilaha illallah. Kawai daga lokacin da aka fara kaɗa maka wannan koman, to kawai kai ka koma na wannan kuma abin da koman ke so a yi shi za a yi.
Shi kenan. Ni can da fi ƙarfi.
Bauchi, abu na kusan ƙarshe-ƙarshe saboda lokaci, akwai abubuwan da suke faruwa da 'yan uwa mafarauta. Kamar misali abin da ya faru a Oromi, an tara mafarauta an ci zarafinsu.
Gaskiya.
Idan kuka ji wannan labarin ko kuka ga wannan abin, ya kuke tsintar kanku, kuma wace irin shawara za a ba mafarauta domin ƙoƙarin kare kansu a irin waɗannan abubuwan?
Ayyo Allah. Ayyo Allah. To gaskiya shawara na farko, duk inda maharbi zai tafi, in dai magana ce zaka tafi ta sana'a, ya zamanto daga gida ka gaya wa manya zaka tafi.
Abu na farko kenan.
Report kenan. Mu ni gaskiya a tsari na ina son report. Duk abin da zan yi.
Ko mi tawar in za a neme ka ta san za a neme ka.
Yawwa, in ka ba da report ɗin ka tafi a waje, to na farko ka yi, sannan in ka je can duk garin da ka je a Najeriya, tunda kai ɗan Najeriya ne, ba garin da babu sarkin dawa.
Babu.
Ko garin Inyamurai ne suna da nasu sarkin dawansu. Ka je gidan ka yi masa report ɗin ka zo. Garin za ka nemi arziki a jeji. To wannan abu biyu yana da kyau mu maharba mu riƙe shi, saboda zai taimake mu a ko'ina. Saboda sanarwa ce ka bayar, ka fito, ka zo kuma ka faɗa kana nan. To wannan abin zai taimake ka akan komai. Shine na farko dai tukunna.
Na'am. Idan mafarauci ya haɗu da ma'aikaci, wace hanya yake bi ya gwada mai cewa shi mafarauci ne?
Eh, ai mafarauci in an ganka, in dai kai mafarauci ne, daga an ganka ma an san ID card ɗinka ya fito kawai. Yanzu kai Alhaji Jamilu, waye zai ce kai ba ɗan autan maharba ba?
Sarki, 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 wannan ɗan autan malamin suna ne.
Ta sunan ga ta fito da ID card.
Suna ne sarki. Yanzu masu kallo, kamar da kuke gani, ga mu tare da Oga Baushe. Kuma sarki, abu na ƙarshe. Ni dai kaga hannun nan sarki, ba abin da yake iya kashewa. Hannun nan in ma ya halba ba a mutuwa, kuma wai saboda karambani har sai na sai bindiga saboda kwalliya. In ka ganni wurin wani program din za ka gani da bindiga sharɓeɓɓiya, amma ba abin da take kashewa. To tunda dai ga ni ga ka sarki, ya kamata a yi wanda za a yi.
To gaskiya ne, ya kamata sosai ka zo Gombe Mu je in kai ka inda za ka kashe abun. Ka san mu muna da Muna da wajen harbi.
Kai, yo Allah sarki. Sarki, Ni ka san tahiya bata cika bani tsoro ba. Kwatsam kawai sai ganin Gomben nan, sarki.
Ai kana zuwa.
La ilaha illallah.
Tunda ina jin labarin ka a Gomben kafin mu haɗu.
Kai.
Ko ba haka ba ne?
Wurin su Baba Kanya.
Su Abakanya, su Roja.
Sarki, a ƙarshe wata alaƙa ke tsakaninka da Shehu Zaiti, tunda na san shi ma kusan na kusan Alƙwara ne?
Shi Shehu Zaiti, lokacin da muke haɗe da Ali Kwara, gaskiya shi ban san shi ba. Sai ran da Ali Kwara ya rasu muka zo muka taru.
Allah sarki. Yo Allah.
Sai muka zo muka ga juna kuma gaba ɗaya a wajen jana'iza.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma tunda Ali ya rasu, da yake baya nan, gaskiya ko mun je gidan sai dai mu yi gaisuwa mu wuce.
Yo Allah
Tunda kaga shi bishiya ce, inuwarsa tana da yawa.
Ina tara mutane.
Inuwarsa tana da yawa, dattijon nan. Wannan mun yi rashi, Allah ya ji kansa.
Bangon sukari a jirgin ka alasa Allah.
Wallahi. Ni wanda ya haɗa ni da Ali Kwara ana ce masa Baka Gusho.
Baka Gusho.
Uban gidana kenan.
Na'am, shi ma ɗan Gomben ne?
Yana nan a raye.
Ɗan Gomben ne?
Ɗan Gombe ne.
Kai.
Shi bai harbin komai yanzu.
To ban sani ba ko wata rana Allah bai zai shirya mu ta Gomben nan, tunda dai akwai maza. Ni na san Gomben nan akwai wani group da nake ma wani program na ana cewa group ɗin Madauka Kere. Akwai maza cikin group ɗin nan fiye da tunani na. Kuma akwai ɗan Gombe da yawa a ciki.
Waɗanda nake so, in Allah ya baka iko ka zo Gombe za ka gani. Za ka ga Baka Gusho. Za ka ga Sarkin Baka Baddi. Waɗannan dattawa biyun yanzu mu dai a Gombe su ne kawai wadda suka saura mana iyaye.
A manya.
Amma fa dukkansu kaga wannan makashin zaki ne.
La ilaha illallah. Kayya, babban magana.
Dan shi yanzu in kaga ya fita ma, to ko zaki ko dorinar ruwa tana barna ko akwai wani abu ya taso.
Kayya. La ilaha illallah.
Kuma ya tsufa fa, amma yanzu haka Allahu akbar, Baka Gusho.
Amma har yanzu yana iyawa. Da kibiya yake harbi ko da bindiga?
Ai shi duka biyu ne. Kaga mu maharba muna harbi da hannun dama, amma zamana da Baka Gusho ya sa hagu da dama duka ina bugawa.
Ko ina. Na gar da zan kashe wani abu da hannun
Kuma ina harbi ba sai na toshe idona ba.
Buɗe idanunka.
Idona ina kallo ras nake harbi.
Duka idanun guda biyu.
Idanun a buɗe, kuma zan iya harbi da idon hagu, zan iya harbi da idon dama.
Masu kallo, ku biyo mu wata rana a cikin garin Bauchi, a cikin garin Gombe, kila za ku ga yadda za a ƙare insha Allahu. Sarki, mune maka fatan alkhairi.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah Ubangiji shi mai da ku gida lafiya.
Amin, amin. Amin.
Mun gode.
Muna godiya sosai.
Sai da wannan Amadu.
Adalla.